أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To duk da an ɗan yi bayani dangane da makasudin zuwa na, ina jin ba zai zama ɓata lokaci ba in ni ma na sake maimaita makasudin zuwa na ɗin, ko ba komai kila in ɗan kwakwafawa. A 'yan watanni kamar 3 da suka wuce, ba'adin 'yan uwa na wannan sashi na kudu maso gabas da tsakiya da wannan area suka shirya wani taro irin wanda ake ce na ƙara ma juna ilimi ɗin nan, samina wato, a garin Anyi bane ko Ayan bane, Ayan bane ko Anyi ba, to duka Anyi ba, Ayan ba, kowanne ne ma daidai. To aka yi wannan taro, kuma yan uwa da dama na wannan shiya sun halarta, musamman ma dai na waɗannan yankuna na ɓangaren wannan jiha ta Kogi. To kuma a daidai wannan lokacin dama sun shirya cewa za a yi abubuwa kamar a gari biyu ne, da can Ayangba da kuma nan Lakwaja. To amma sai muka nuna musu cewa to lalle zai wahala a ce za a yi waɗansu taruka a garuruwa biyu a lokaci guda, a dai ɗauki ɗaya kawai. To sai aka tsaya akan cewa to a yin faɗin za a yi, amma kuma sai suka kawo batun cewa akwai wani yan ayyuka da ba'adin yan uwa suka kaddamar a nan Lakwaja wanda suke bukatan a zo a gani. Wannan ko shine na gyaran waɗansu makabartu, ko in ce kaburbura na waɗansu ba'adin sarakuna da Turawa suka fitar suka tara a nan, kuma waɗanda yau da kullum tarihi an fara mantawa da su, har ma waɗansu kaburburan ma wuraren sun zama juji wanda ake zubar da shara, kuma ma har ma wuraren da aka ɗan zagaya dai a tsuguna, wurin da an ƙazantar da shi haka. To wanda wannan ya taso lokacin da maganan wannan ya taso tun wani lokacin da waɗansu ba'adin yan uwa suka kawo ziyara nan, suka ga wannan, har ma suka rubuta cikakken rahoton sa a Mizan, wanda ya jawo hankulan wasu suka ga cewa ya kamata a ɗauki wani mataki. To ba'adin yan uwa su suka ɗauka ma kansu yin wannan, da cewa a madadin mu suke yi, suka zo suka yi yan gyare-gyare, suka tsaftace wuraren, suka ɗan gyaggyara daidai gwargwadon wanda za su iya yi. To kuma su mutanen garin sun riƙa tambayan su, suna bayyana musu cewa dai ainihin dai su ga su ma'abuta wannan harka ne, su kuma kamar suna cewa malam ya sa su da sauransu da sauransu. To kuma dai har suka ce to da an kammala aikin a daidai lokacin da muka je ayin baɗin nan, da sai mu zo mu ga wurin, amma suka ce a lokacin ba a gama ba, ana fata za a gama a Disamba. To shikenan sai ana na har dai lokaci ya zuwa daidai wannan lokaci, daidai Disamba din yayi. To kuma sun so har wala yau ya zama mako mai zuwa ne za a zo, amma mu kuma muna da wani taro, saboda haka sai muka tsaya akan wannan cewa dai a daidai wannan lokacin. Suka ce duk da wannan lokaci ana samun cunkoson motoci a Lokoja duk shekara, amma dai sai muka yi fatan dai a daidai zo dai haka nan dai ba dai laifi haka nan dai, kuma daidai an zo din an fama da cunkoson, kuma dai alhamdulillah dai insha Allah dai gashi daidai an zo din. To wannan gari da ake ce ma Lokoja, wanda mutanen garin wanda su ne da galiban su ke gabana sun san abubuwa da dama don fiye da mu dangane da tarihin garin su. Dama dai ba ina tawakkuin cewa dama can zuwan Turawa ya samar da garin ba, dama akwai garin tun da dama mahaɗan koguna ne biyu na Benue da Niger, kuma dama zai kasance tun ba na ina ce muku na san tarihin garin ba ne, dama zai kasance gari ne dama akwai shi da kuma mutane. Sai dai abinda sauran al'umma suka fi sanin garin da shi shine nan ne mazaunin 'yan mulkin mallaka na farko Lokacin da suka shigo ƙasar nan, da tun lokacin da Lugard ya zo ƙarƙashin Royal Niger Company ya aje headquarters a nan garin, kuma har aka mai da wannan kamfani ainihin aka ba shi izinin ya mallaki wannan shiya. Daga nan ne kuma ya buga har ya mallaki sauran sassa na arewacin ƙasar nan a madadin gwamnatin, ko kuma ce a madadin gidan sarautar Ingila. Har kuma daga nan ne har wala yau dai ya zo ya kafa headquarters, bayan daga baya akan bai daga kamfani mai zaman kansa ya zama ainihin gwamnatin Birtaniya ta karɓi, ko kuma ce gidan sarautar Ingila ya karɓi makansa cewa yanzu shi ne yake mallakan wannan shiya, kuma yana ƙarƙashin ofishin mulkin mallaka ne, wanda ainihin daga nan shi gwamnan Lugard bayan ya kafa headquarters, daga nan ya tashi bayan wani lokaci saboda wani dalili nasa ya koma da headquarters Zungeru a lardin Zaria na wancan lokaci. Kuma daga nan Zungeru bayan wani lokaci ya tashi ya koma Zaria da headquarters. To daga baya kuma ya tada headquarters daga Zaria zuwa Kaduna. To har wala yau kuma ya kasance a jamhuriya ta farko lokacin mulkin su Ahmadu Bello sun ta hankoron cewa su dawo da wani headquarter Nigeria daga Lagos zuwa garin Lokoja. To kuma muna iya cewa ma kusan Abuja wannan mafarkin nasu ne, ko ba komi, ko da yake dai ba dai Abuja dai ba Lokoja ba ne, amma dai kusa kusa ne, tun da dama abin da suka nufi ne. Sai kuma wani mafarkin da suka yi wanda mai yiwa nan gaba ya yiwu shine na mai da wannan gari ya zama mashigi na ruwa wanda za a fidda kayayyaki kamar yadda ake a Lagos da Port Harcourt. Wato wannan tsohon mafarkin su ne, kuma yanzu ko da yake akwai wannan shirin, tana iya wata gwamnati nan gaba ya zama ta tabbatar da wannan ta hanyar yashe kogin Neja da mai da wannan gari ya zama wurin da za a riƙa sauke kayayyaki, ya zama manya-manyan jiragen ruwa suna zuwa ana sauke kayayyaki. Wannan yana iya nan gaba insha Allah. To, fakam da yawa in ana magana dangane da mulkin mallaka, mutane suna mashi hange daban-daban. Suna ganin misali Bature ya zo nan ƙasar ya samu sarakunan ƙasashen nan suna mulkin danniya, kuma ya sami waɗansu mutane musamman na kudancin ƙasar nan ainihin wadda ba su da zaunannun dauloli, suna riƙe da waɗansu taƙalidai da al'adu waɗanda suke wasunsu ainihin bisa abin da suke gani su daidai ne a wurinsu, amma bil'adama ko ma mu ce a ƙanunin duk duniya yana ganin wannan abin ba daidai ba ne, kamar kashe tagwaye da ɗaukan su miyagun alhaba'is da waɗansu abubuwa da suke yi na dai irin fakam da yawa mutane sukan ta kawo batun cewa kamar Bature shi ya zo ne ya kawar da waɗannan abubuwa, ya kawar da zalunci, ya kawo tsari na adalci a ƙasa. Kuma dai ko ba komai shi ya samar da ƙasan da yanzu ake ce mata Nigeria, shi ya kafa ta. Ba wai shi ne ya ƙasan ba, ba kuma shi ya samar da mutanen da suke zaune a ƙasar ba, amma shi ne ya shata kan iyaka wanda ya ce daidai nan wurin suna ƙasa ce guda sunanta Nigeria. Ya fara da kama wurin da ya kira Colony of Lagos, sannan kuma ya kama kudu ya ce mashi Southern Protectorate, ya kama arewa ce masa Northern Protectorate, ƙasashe guda uku daban-daban. Daga baya ya haɗa Colony of Lagos da Southern Protectorate a matsayin ƙasa ɗaya. To sannan kuma a 1914 ya haɗa wa'annan ɓangarori biyu a matsayin ƙasa ɗaya. Da ƙarshe kuma aka sa ma wannan ƙasa a suna Nigeria, wanda yanzu aka bar mana gadonta. Yanzu mu nan sunanmu wai mu Najeriyawa ne, kuma ƙasarmu sunanta Nigeria, mu kuma sunanmu me wai Nigeriyawa. Kuma abin da yake gabanmu shine mu ciyar da ƙasar nan gaba.
Menene ci gaba? Menene ci gaba? Na guji kun yi shiru ne. Wato kenan wato mu yi gine-gine, mu yi dogaye daban-daban, mu yi titunan motoci, mu yi gasu nan dai a samu garuruwa ana ta kara kaina, ana ta harkoki, a ta rayuwa, ko da kyau kuma a yi ta mutuwa kuma. Tunda ana rayuwan ana mutuwa. Shikenan sai ya zama Nigeria ɗin nan ta zama tsarar waɗansu ƙasashe fitattu a duniya, kila kamar su irin su Misra da Libya da Morocco da Algeria, kila ma in aka yi hoɓɓasa ma a goga kafaɗa da Malaysia da Indonesia, kila ma a ce ke Singapore, sai ma sai mun kamo ki, kila ma a kama India. Wato a ci gaba sosai, kila ma dai ana nan ana nan ma sai a ci gaba sosai irin ƙasashen nan, a shiga ajin ƙasashen da suka ci gaba. Domin yanzu duniya an raba ta gida uku ne, da ci gababbu, da masu ci gaba, da ci bayayyu. To Nigeria tana cikin jimlan ci bayayyu. Saboda haka za ta zo ta zama cikin ajin masu ci gaba, watan wata rana ma sai ta ci gaba, ta zama ƙasa wadda take mai manya-manyan masana'antu, wadda take ƙere-ƙere na motoci da jiragen sama da jiragen ƙasa da sauransu, ta sai ka faɗa da sauran ƙasashen duniya ci gababbu irin su Italiya da Birtaniya da Faransa da Jamus da sauransu. To, sai dai ita Nigeria tana da tata matsala, amma ba kafin kawo gana, bari in zo ga cewa samar da ƙasa ɗin. Ina yake mana wannan magana da nake yi kyansa da a ce bare ne na zo na yi ana, domin kuwa bara wancan shekara 2 da suka wuce lokaci ya wannan, ina jin shi ma a Disamba ne ko, mun je garin Barmi, inda shi ne aka yi fafatawan ƙarshe tsakanin 'yan mulkin mallaka da dakarun sarkin musulmi na wannan lokacin Attahirun Amadu, wanda suka kashe mutane da daman gaske, ciki har da shi sarkin musulmi ɗin, shi Attahiru ɗin, da kuma da 'ya'yansa da waɗansu mutane suka yi mayi abin da ake ce madala ɗin nan, gini na gawawwakin waɗanda suka karkashe kafin su tabbatar da ikonsu. To shekaru 100 bayan wannan, wannan sun yi shi 1903 ne, 1903 daidai. To da shekara 100 suka kammala a 2003 kenan. To 'yan uwa sun yi wani taro na ƙara ma juna sani, wanda 'yan uwan da ba'adin 'yan uwan da ake ce ma 'yan academic forum, galiban su malaman jami'o'i ne da kuma ɗalibai. Sai suka shirya samina a can garin Bajoga, wadda ke kusa da Barmi ɗin. Dun Barmi ta zama kango, ko da ke yanzu garin Bajoga shine dama su 'yan Barmi ne suka dawo Bajoga, tsakanin su kuma kamar daidai wuri ɗaya ne kawai. To a wancan lokacin sai muka je aka yi bikin shekara 100 bayan kafuwan mulkin mallaka da kawo ƙarshen gwagwarmayan Attahiru. To kuma ka ziyarci kabarin shi Attahiru ɗin shekara, wato kenan a wancan lokacin shekara 100 kenan, kun ga yanzu shekara 102 kenan. To na sa maganan da na yi a nan, na faɗi abin da ya faru a nan birnin Lakwaja a watan April na 1904. Wani ke cewa shi Bature, su mutane suna ganin cewa kamar ya zo da adalci, ya kuma samar da ƙasa da bata, ya kuma samar mana da harshen da da ba mu da shi, kila ma ya ba mu ilimin da da ba mu da shi. To amma kila suna kallon abin da suke so su yaba masa ne da shi kawai. Amma akwai wani abu guda, Bature bai zo ƙasan nan saboda mu ba. Wannan tambayi kowane Bature zai iya gaya maka wannan. Bai zo ƙasan nan saboda mu ba, bai zo domin ya wayar da kan masu duhun kai ba, bai zo domin Ya kafa ƙasa ta ci gaba ba, bai zo domin ya kyautata rayuwar mutanen da suke wannan wuri ba. Bature ya zo ne domin ƙashin kansa, ya zo sata ne, ɓarawo ne, ɗan fashi. Ya zo ne ya ɗibi arziki, ya ci gabar da kansa, ya kuma sallada kan mu ikonsa a kanmu, kuma ya bautar da mu bautan dindindin. Wani abin da ya kawo Bature kenan, kuma har yanzu zancen kenan. Kuma in da gaske ne ya raba wasu da turbuɗe ‘ya'yansu tagwaye ko kashe tagwaye, kuma ya kawo ma wasu sutura don da suna tafiya tsirara, kuma ya kawo ma wasu ilimi don da ba su iya rubutu da karatu ba. To mu Bature bai zo mana da ko ɗaya daga waɗannan ba. Bature bai kawo mana riga ba, don muna da rigan da ta fi nasa. Ya zo da gajeren wando ne da shirt da malfa, illa iyaka. Yana bayan gida a bokiti. Mu bai zo mana da gini ba, bai zo mana da sutura ba, bai kuma uwa uba kuma bai zo mana da ilimi ba. Ya zo ya samu mu dama muna da ilimi, ya kuma zo ya samu muna da sutura, ya samu har wala yau muna da nizami na rayuwa da kuma tsarin hukuma. Shi bai zo bai kawo mana wa'annan ba, amma ban ce muku bai kawo ma kowa ba, don da gaske ne ya ba wasu. Har wala yau in Bature ya kawo addini, ya kawo ma wasu addini, mu ya kawo mana addini? Mu ya same muna da addini. Saboda haka Bature bai kawo mana addini ba, amma da gaske ne ya kawo ma wasu addini, ya kawo ma wasu riga, ya kawo ma wasu ilimi, amma mu bai kawo mana ba. Saboda muna da addinin da ya fi nasa, muna da ilimin da ya fi nasa, muna da suturan da ya fi nasa, muna da al'adan da ta fi tasa. Saboda haka mutum ya kaɗe mu gaba ɗaya, ya ce ai duk cikan mu gaba ɗayan mu abu ɗaya ne kafin Bature ya zo, bai mana adalci ba. Domin duk cikan mu gaba ɗayan mu ba abu ɗaya muke ba kafin ya zo, muna da bambanci. Saboda haka a yau in wani yana da kwaɗayin addinin Bature da ilimin Bature da suturan Bature da tuwon Bature da al'adan Bature, mu waɗannan mu sai mu ce mu waɗannan muna kyaman su. Har yanzu kun ba mu gushe ba muna kyaman su. Saboda mene? Shi Bature dai ba musulmi ba ne, kuma uwa uba ya ma zo da kafirci. Shine kuma wannan abin da mutane ba su lura ba. Na'am, ban ki maku ba, sun sami sarakuna suna wani nau'i na zalunci, amma ba yana nufin su ya shi ya zo da adalci ba ne, tunda ya zo da abin da ya fi kowane abu zalunci, ya zo da kafirci. Kusa a kuɗuban Luqman al-Hakim ga ɗansa yake cewa la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Kuma fa kamar da ya zaka a Alqur'ani Allah ta'ala cewa wa yafi zalunci daga wanda ya riƙi wani ubangiji ba Allah ba. Saboda haka ya zo da zaluncin da ya fi kowanne, shine ya zo da cewa ba dokan Allah ake bi ba, ba addinin Allah ake bi ba. Ya zo da maguzanci ne, irin maguzancin da maguzawan mu suke da shi ana, sai dai shi nasa maguzancin maguzancin Ingila ne. To kuma Bature ko kaɗan bai ma mutanenmu babaro da ba, bai musu rufa ido ba, bai kuma ɓoye, bai musu bai musu ba su abin a dunkule ba, aurore musu. Kar ku ce ya zo ne ya ce musu ga adalci, amma baya ya ɓoye musu kafirci, sai suka ga adalcin ne kawai. Kun san haka shedan yakan yi ko? Sai ya bai ya zo maka da abu ya ce ga shari'a amma ɓata ne, ya ce ga gaskiya amma ƙarya ce, ko ce ga abu mai kyau alhali mummuna ne. To shi Bature ba za mu iya ma zarginsa da cewa ya yi mana haka ba. Ƙarara ya zo da abinsa, ya kuma nuna mana cewa shi ne za a yi a madadin namu, ba ɓoyayya. Na'am, ta yi ya shige ma wani duhu, Amma ana iya cewa to dan me ko zai shiga maka duhu? Alal misali, an daɗe ana kashe wani kwabo mai huji. Da yawan mu nan ina jin da yawa sun san kwabo mai huji. Na san yara yanzu ba su sani ba. An daina yanzu, yaran da suka girma yanzu ma ba su san ma ana kashe kuɗi mai ƙarfe ba. Amma wanda suka san kwabo mai huji, inda akwai wanda ka ɓoye a gida, ka ɗauko ka duba, har ma ka san akan yi wani abu, akan yi wani kacici kacici ko kamar za a ce wani sai an a wurga kwabo ko a murmura sai a rufe, a ce kan sarki ko ɗan mara, sai ka ce kan sarki, sai a buɗe ya ce oh ɗan mara ne, ka faɗi kenan. To kun san menene kan sarki? Kambi na sarauta wanda sarki ke sawa, irin wanda sarkin Ingila ke sawa, kambi. A kan wannan kai shine aka sa a ɓangare guda na kwabo ɗin. In ka duba da cewa wannan ga mu ga katon sakandami ya sa. Menene sakandami? Cross, ga cross sosai wanda yake al'alamin kiristanci, nasaranci. Baya kuma ɗammara, kun san meye wannan ɗammara ɗin? To wannan shine abin da Yahudawa suke cewa tauraron Dawud, wanda shine alaman Yahudanci. Mu mun san Dawud ba ruwan shi da wannan tauraro, domin shi al'alami ne na Yahudu, shi kuma yana da ma'ana a wurinsu. Sun ce ainihin daloli ne guda biyu, triangle ne guda biyu, ɗaya an birkita shi zuwa ƙasa, ɗaya kuma yana duban sama. Kuma suna duk cikansu guda biyu sun masu alamin cewa yana nufin mallakan duniya ta a siyasance da kuma mallakan arzikin duniya. Ɗaya yana nufin arziki, mallakan arziki, ɗaya kuma yana nufin mallaka ta siyasa. Wato a taƙaice abin da nake so in ce shine, kun ga wato alamomin nan guda biyu na Yahudu da Nasara ne. Wato kamar ma mai masu wurmura kwabo su wurga su rufe su ce kan sarki ko ɗan mara, suna iya ce maka Yahudanci ko Nasaranci, domin ɗaya sakandamin Nasara ne, ɗaya kuma ɗamaran Yahudu ne. Kaga ashe wato kenan an nuna maka zahiran cewa me ke iko da kai, Yahudanci da Nasaranci. To sannan a wanda ya fi kowanne zama ƙarara shine abin da ya auku a Lakwaja. Shi yasa nake ce muku ma ya kamata a ce tun bara muka zo nan, domin wannan ya auku ne a watan April, ban kiyaye ko nawa ga wata ba ne, la'alla ko 1 ko 4, amma masa lafi 4 ga watan 4 1904, wanda lokacin ya haƙaƙar da muradinsa, ya kashe sarkin musulmi Attahiru a Barmi. Yanzu kuma duk ya riga ya tabbatar da cewa ya dasa mulkinsa daram. Lugard ya yi jawabin nan nasa shahararre a birnin Sokoto 15 ga watan Maris 1903, inda ya faɗi wata magana. Ya ce da can, cikin abubuwan da ya faɗa kenan a taƙaice, ya ce da can Fulani, kamar yadda ya ce, Fulani sun mallaki wannan ƙasa, sun ci wannan ƙasa kai da yaƙi. Ya ce da can Fulani sun ci wannan ƙasa da yaƙi, saboda haka suna da haƙƙin su mallaki ƙasa. Amma yanzu mu dakarun sarkin Ingila mun ci ku da yaƙi, saboda haka muna da haƙƙin mu mallake ku. Cikin jawabin Lugard rubutacce ne, yana nan a cikin littattafai. Amma ku lura jawabin a sarari ya nuna musu da can kamar yadda ke Fulani, amma mun san a fahimtar mu Fulani nan yana nufin shi Usman dan Fodio kenan da almajiransa da ya ba tuta. Mu kuma a fahimtar mu ba sunan su Fulani ba ne, koda ko su Fulani ne a jini, sunan su musulmi. Kuma mun san ba sun ci ƙasan ne da yaƙi ba, a'a, ya ƙasa ta yaƙe su ne, Allah ya ba su nasara, jihadi suka yi. Ba sun zo ne suka ce mu Fulani ne ba, ku ko ba Fulani ba, kamar yadda Bature ya zo ya ce mu Ingilishi ne, ku ko baƙaƙe. Amma dan Fodiyo ba cewa yayi mu Fulani ne ku ko nan haɓe ko kaɗo ko wani abu mai kama da haka nan ba. Saboda haka yanzu yaƙin Fulani ne da waɗanda suke ba Fulani ba, sai Fulani suka yi nasara suka kafa mulki, ba haka ba ne. Zancen shine su waɗannan mutanen Fulani ne ko ba Fulani ba, suna zaune a ƙasar ne, ƴan ƙasar ne.
Kuma su musulmi ne, suka ga kuma sarakunan wannan lokacin suna gudanar da rayuwar al'umma ba bisa ka'idan addinin musulunci ba, sai bisa al'adu irin na gargajiya. Suna kuma ɗora zalunci akan al'umma, suna ɗora musu kuɗin ƙasa da haraji maimakon zakka wanda Allah ta'ala shi ya ɗora musu. Suna haɗa takalidan bori da ayyukan addini, wanda zaka ga liman ma a lokaci guda ba za ka raba shi da ɗan taɓa ɗan borinsa ba, ko sarki yana bori ko abin da ya kama da haka. Suka ce wannan abin da kuke ya saba ma ka'ida, ya saba ma shari'a musulunci, a zo ga abin da Allah ya ce, a tabbatar da iko bisa adalci kamar yadda Allah ya ce. Sarakunan suka yi faɗa da su, al'umma sauran talakawa suka ansa musu, Allah ta'ala ya ba su nasara. Kaga jihadi suka yi, ko mukan ce yaƙin Fulani, ba mu taɓa cewa yaƙin Fulani ba, mukan ce jihadin Shehu Usman Dan Fodio, ba mu cewa yaƙin Fulani. To wato kun ga abin da shi Lugard yake hankoron ya faɗa musu shine, da can musulmi su suka yi mulki da ƙasar nan, amma mu kafirai yanzu mun ci ku da yaƙi, yanzu kuma yanzu mulkin kafirci za a yi. Amma ba haka ya ce ba, kila wani ya gane ko sai ce da can Fulani sun mallaki ƙasar nan, saboda haka suna da sun yaƙi kai ƙasar nan, sun ci ƙasar nan da yaƙi, saboda haka suna da haƙƙin su mallake ta. Yanzu kuma mu Turawan Ingila mun ci ku da yaƙi, saboda haka mu ke da haƙƙin mu mallake ku. A lokacin suka ce to a kawo wanda za a naɗa sarki, aka ba shi sarauta. Shi ma sunansa Attahiru, ana ce mashi laƙabi da Attahirun Alu. Amma akwai bambanci tsakanin Attahirun Ahmadu wanda suka kashe a Barmi da Attahirun Alu da suka naɗa a Sokoto. Wancan jauran tutan Shehu ne, wannan ko sabuwar tuta. Daga ina ta fito? London. Ko daga wajen Shehu ta fito? Daga London. To tuta ko daga London ana rubuta masa la ilaha illallah. Wato yanzu wannan sarki ne, na'am, sarkin musulmi kamar da ake kiran, amma mene, wakilin sarkin Ingila. Akwai wata takarda da na sha ba da misali da wannan takardar, duk na karanta a littafi, wanda aka ce shi Lugard ya rubuta ma wani sarki da ya naɗa a matsayin sarki. To sai a da yake takardar da Ingilishi aka rubuta, har sai ya faɗi wata kalma da wadda ya yi irin abin da ake ce ma gwari-gwari, sai ya ce your position, zan muku ɗan Ingilishin da haɗa, ya ce your position is that of the wakil of Governor General. Lokacin akwai Governor General a Lagos. Ya ce your position is that of the wakil of the Governor General, just as the Governor General is the wakil of the King of England. Wannan a ƙarara kamar hasken rana, ya ce kai matsayinka shine kai wakilin gwamna ne, babban gwamna, babban gwamna babba na Lagos, kamar yadda shi kuma gwamna babba wakilin sarkin Ingila. Kaga kai wakilin wakilin sarkin Ingila kenan, ko ba haka ba ne? Kai ne wakilin wakilin sarkin Ingila. Ƙarara. Yace kuma Razzan zai maka bayanin duk ayyukanka. Cikin ayyukan nasa aka ce aikinka ne ka kawo rahoton duk wani wanda yake neman ya tada kayan baya. Wato aikinsa ne in ya ga wani yana kira ya zuwa ga addini, ko a koma ga addini, ko a koma tutan Shehu, maza maza zai kai rahoto. Ga wani zai yana neman ya kayar da tsarin mulkin ku, ya kawo sabo. To duk ina faɗin wannan ne, in ma wannan duk bai isa gwari-gwari ba. To a wannan rana da nake ga muku, wanda ke tsammanin 4 ne ga watan 4, 1904, a birnin Lokoja, sun turawan nan sun tara duk sarakunan da suka fitar a wani biki da suka yi, suka tara su, suka yi musu bayani, aka ce musu to yanzu dacen abin da ke iko da ƙasar nan musulunci ne, to daga yanzu ba shi ba ne. Kuma aka ce duk ma ku gani ina alƙur'anin da zaki iko, aka ɗauko alƙur'ani aka ce ga, aka kawo shi, aka aje, aka ce wani bature ya zo ya masa fitsari. Kuma haka nan a gaban mutane ya kwara al'auransa ya tsula ma alƙur'anin fitsari.
Ce to daga yanzu kun ga ƙarshen abin da ke tafiye da mulkin ku kenan a da. Aka kuma kawo tuta mai la ilaha illallah, aka ce to kun ga wannan ƙarshen ta yazo, aka balbala mata wuta, aka ɗauko tutan Ingila aka tayar, aka buga badujala. Aka ce kafin su yi wannan sai da aka aika Ingila aka kawo dakaru masu yawa, ko da wasu za su tada kayan bayan su ce ba su yarda ba. Shi yasa nake cewa da kyan shi a ce wannan zuwa nan ma mun yi a daidai kamar yadda muka yi bikin shekara 100 bayan Attahiru shekara 2 da suka wuce, da bara ya kamata mu zo a watan April ya dace da abin da su wannan daidai bikin da su ma suka yi. Kuma watan wata rana insha Allah sai mun zo wannan garin mun yi bikin tada tutar la ilaha illallah da ƙona tutar Ingila. Kun ga wannan ashe bai ya fito a sarari karara sun tusu da wanda duk zai ce maka wai ai ba ruwansu da addini, zancen banza yake. Da ruwansu da addini, sun zo da addini ne, suna kuma son su faɗa da addini, da wani addini ne ba su so suka kawa. Kuma duk nizamin ƙasar nan yana nan, matukan ƙasar nan tana nan zaune, to tana amfanin wanda ya kafa ta ne, ba ta amfanin mu. Har da ɓarayin nan da suke sata suke kaiwa. Ba ku ji wani ɓarawo kwanakin baya yawai shigan mata ya dawo ba? Duk iya shege ne da hannunsu wallahi, duk da kuɗin su ake kai masu suke amfana da kuɗin. Da za ka zama gwamna ba ɓarawo ba da sun fitar da kai. Ɓarawon kawai suke so, saboda in an saci kuɗin ina ake kaiwa? Can ake kaiwa. Su suke amfana da kuɗin. Sun kafa ƙasar ne don kansu ba domin mu ba. A kun wani gwamna yake ba zai sata kai Ingila ba, yanzu a fitar da shi. A ce ba ga amfanin gwamnatin tasa. Gwamna kaza ya kawo kaza, gwamna kaza ya so ce bai kawo komai ba. An ce muku sun kafa ƙasan domin mu ne, sun kafa don kansu ne. Abin da ya faru a karkace man wai an sami yanci da mulkin kai. Abin da aka samu shine da can shi yake mulkin da kansa, yanzu ya koyar da wanda suka iya, yanzu su suke tafiyar masa da shi kamar yadda yake bukata. To ko da bisa haɗari ne dai aka sami ƙasa sunanta Nijeriya, kamar yadda muna iya cewa haka nan, ba mu ne muka taru muka ce mun yadda mu zama Najeriya ba, an yi mana ne da ƙarfin tsiya, amma yanzu sunan mu dai muna da ƙasa sunanta Najeriya. To yanzu amma mu tambayan da ke gaban mu ita ce, wai shin haka za a dinga tafiya ko kuwa? Shine tambaya ita ce, ka san wasu su za an kai musu wannan tambayan, wai to shin shi haka za a yi ta tafiya? Sai su ce maka eh man, a tafi a yi ta tafiyan haka. To gashi yanzu muna ganin rigingimu suna ta kunno kai, da rigiman kabilanci da rigiman bangaranci. Wane ne zai zama babban ɓarawon ƙasa? Yan arewa sun ta kwasa suna kaiwa, to kan ɗin Yarabawa ya zo, to nan gaba kuma wane? Wasu sun ce sunansu kudu-kudu, ko a ba su ko a rigima. Wasu kuma sun ce sunansu wai arewa, su ma sai a ba su. Ba wanda ya san abin da za su jefa ƙasar na kai saboda wannan abin da suke yi. Har yau ba wanda ya taɓa tsayawa ya yi tambaya ya ce wai shi ƙasar nan akan me muka ɗoro, kuma akan wani asasi muka ɗoro, akan me kuma za mu tafi, wai ina muka dosa, ina ce alƙiblan mu, ina muka sa gaba. Ba wanda zai ga maka, ga mu ne kawai. Sai a kawatar da hankalin mutane da cewa waye kamata ya zama shugaba, kila ma a waƙar da yaƙi akan wannan. Ba wanda ya tsaya ya tambayi cewa wai shi tun asali me ya kamata ya zama asasin al'umma, akan me al'umma take haɗuwa. Na'am, ƙasashen Turawa su al'ummu ne daban-daban, amma sun tsoro ne akan asasi na muna iya cewa na ƙabiloli, ko da so ba ƙabiloli suke ce musu, kamar Jamusawa, Faransawa, Italiyawa da ire-irensu, duk zaka ga suna da harshe, suna da al'ada, akan shi suka ɗoro. Kuma suna cewa abinda ake ce ma ƙasa ko al'umma, nation, abinda ake ce ma nation shine al'umma wadda suka haɗa Tarihi iri ɗaya, suke da harshe iri ɗaya, suke da addini iri ɗaya, suke da al'ada iri ɗaya. To su ƙasashen su haka nan, nation state da suke da shi a Europe haka suke. Faransa ƙasar Faransawa ne, kuma suna yi magana da harshen Faransanci, suna al'adan Faransanci. Germany haka ma Jamusawa suke, haka ma Italiyawa suke. Ingila su ma haka nan suke, suna magana da Ingilishi, suna da al'adan Ingilishi da ire-iren su. To amma Nigeria fa, ita ma al'umma ce, ita ma irin waɗannan ne masu tarihi ɗaya da al'ada ɗaya da addini ɗaya da harshe ɗaya. Tambaya sai ta sai a ce a'a. To tambaya sai ta so, to me ya mai da Najeriya nation, al'umma? Me bai na Najeriya nation? Amsa: Turawan mulkin mallaka sun mallake mu a lokaci guda, sun haɗa mu, sun ce sunan Najeriya, shikenan. To kowanne daga cikin wayancan al'umman da nake ambatawa, irin su Faransa da Italiya, na su Turawan da suka zo suka bazu, suka da su Ingila din da suka bazu nan suka kafa ƙasashe, su suna da tarihi iri ɗaya, kuma suna alfahari da wannan tarihin nasu. Wannan wanda kumajin su al'umma ce masu tarihi iri ɗaya da al'ada iri ɗaya ya sa sukan zabura domin kare wannan, har sukan yaƙi su sadaukar da rayukansu don kare al'ummansu, saboda suna ganin al'umman nasu na alamta tarihinsu ne da jininsu da abin da suka yi imani da shi, ƙabilansu. Amma Nigeria ba ta alamta wannan. Nigeria abin da ya haɗa ta ta zama ɗaya, sai mu ta zama nation, sai mu ce eh, common history, tana da tarihi ɗaya. Me tarihi? Shekara 60 tana ƙarƙashin bautan Ingila. Ka ji tarihin kenan. Yanzu ka za ka iya alfahari da tarihi wanda ya maishe ka bawa? Yanzu da za a ce waɗansu mutane sun zauna a ƙarƙashin ƙangin bauta na wani mutum, za su iya haɗuwa su haɗu a ce sun mune tsofaffin bayan wani, sai kuma su yi alfahari da bautar? Wato ita Najeriya ba ta da tarihi wanda za ta yi alfahari da shi, shi yasa kuma ba zai yiwu a kishin Najeriya ba. Idan kishin in 'yan kasanci yana zaburantar da mutane har su je su ba da jininsu suna yaƙi, to kishin Najeriya ba zai taɓa zaburantar da wani ya je ba da jininsa ba. Duk wanda ka gan shi yana cewa Najeriya Najeriya, lasiman ma yanzu wallahi ƙarya yake, shine Najeriya. In komai ya masa daidai to shikenan Najeriya kenan, bai mashi daidai ba kuma Najeriya ma ta wargaje. Haka ma duk wanda zaka ji yana cewa kudu kudu kudu, shine kudu. In yi masa daidai to shikenan, ba kamar kudun ma ta wargaje. Haka duk wanda zaka ji ya ce arewa arewa, ba wani arewa na kansa kawai shine arewa. Ko kuna tsammanin akwai wata arewa na? Ba ina ya aka yi ma aka samu arewa ba sai da aka samu kudu ba sannan aka yi arewa. In ka ji mutum yana ta arewa arewa, mu yan arewa, mu arewa, to shine dan arewa. In arewan ta masa daidai ya ci gajiyan arewan, shine aka bashi kason arewan ya ci shi kadai, to arewa ke. In ku aka fitar da shi ba a yi da shi, sai ka je na cewa an banza da arewa, ba a yi da arewa. To har yaushe ne za a kaɗa ta kaɗa mutane kamar haka nan kamar shanu? Na'am, idan ma muna da al'umma, alal misali tana yiwa mu ce akwai ayin kana cewa al'umma irin wancan, to kana nufin mu rabu kabilu, sai mu ce in ma wani zai iya kumajin kabila ya faɗa don kabila, to sai mu ce masa to kaji duk waɗannan ko, to sai mu ce maka to mu muna da abin da yafi kabilanci da bangaranci da ƴan kasanci, muna da musulunci, muna da addini. Addinin na namu kuwa ya hana zama ɗan ƙasa, ya hana kishin ko kishi ko zama ko kumaji na ƴan ƙasanci, ya hana ƙabilanci, ya hana ɓangaranci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysa minna man qatala ta'assuba, wanda ya yaƙi don kare ƙabilansu don ƙabilanci ba shi a cikin mu. Wato ma'ana ba shi daga cikin jimlar musulmi, don ba aikin musulmi ne ba ya yaƙi don kare ƙabila, yana yi don kare addini. Da aka tambaye shi, wani ya yaƙi don jaruntaka, wani ya yaƙi don ta'assubanci, wane ne ya yaƙi fi sabilillah? Yace allazi qatala takuna kalimatullahi hiya al-ulya huwa fi sabilillah.
Wanda ya yaƙi domin kalmar Allah ta zama ita ce a sama shine saboda Allah, shine fi sabilillah. Ana yin yaƙi ne saboda Allah fi sabilillah. Saboda haka akan yi shahada ne kuma fi sabilillah, amma ba a yi domin kabila, ba a yi domin ƙasa, ba a yi domin ɓangare. Tana yi wa mutum ya ce mini, ha, to yanzu abinda kake cewa kenan, wato kenan a taƙaice dai a koma ma addinin musulunci ko? Sai in ce eh, haka ne. Abinda nake cewa kenan ba ina wayo bane, haka ne, ba wayo nake ba, haka gashi na yadda bature ma bai mana wayo ba, yace kafirci ya koma da mu, to musulunci za mu koma. Dama shine jinin mu, shine gadon mu, shine alfaharin mu, shine tarihin mu, shine mu. To ta yi wani ce, ah, to za ka balle arewa ne? Sai mu ce a mu dai musulunci muka ce muka zamu yi. Musulunci kuma ba ruwan shi da kudu, ba ruwan shi da arewa. Musulunci a wajensa addini ne na Allah, duk ƙasa kuma ƙasa ta Allah ce. Sai wani ce, to ai ba kowa ne musulmi ba a ƙasar nan. Sai mu ce masa eh, dama can ba kowa ne musulmin ba lokacin da ake musuluncin kafin bature ya zo. Wa ya ce maka sai kowa ya zama musulmi ake musulunci? Su musulmi za su tsaya akan addininsu da kishin addininsu da bin tsarin addininsu. Wanda ba musulmi kuma ya nasa addinin ya wuce haka nan. Kowa ya ce maka idan za a haɗu da wanda ke ba musulmi ba dole musulmi ya aje musuluncinsa? Ba kowa yana da haƙƙi ba? Ina da tambaya. Yana daga cikin haƙƙin wanda yake ba musulmi ba, musulmi ya fasa musulunci? Mun ce kada wani ya addini wani addini daban. Alal misali, mun ce kada Kirista ya kiristanci? To ba haƙƙin mu bane. Ko mu ce kada wani ba mu ce kada Kirista ya kiristanci ba, ya kiristancinsa. Amma in ya zama haƙƙinsa ne ya yi addininsa, ya za ya zama namu haƙƙin mu kuma shine nasa haƙƙin kuma akan mu shine mu fasa namu. Muna da namu, yana da nasa. Sai tana yau ce, to amma ai ka ce addinin ku ne zai iko, sai mu ce eh, me zai hana kuwa? Dama addinin mu yana ya gaji ya ikon ne ai, a bisa tsarin iko yake da. Shi ko addinin kiristanci dama shi baya ruwan shi da iko. Shi ana yin addu'a ne a coci ran Lahadi. To ba za mu hana a yi addu'a ba, jiran kowane coci a ta addu'a. Amma mu addinin mu shari'a ne da ka'ida da rayuwa ma gaba ɗaya. Addinin mu akwai al'adunmu na ciki, siyasar mu na ciki. Face a yi mashi biyayya da izinin Allah. Manzon Allah shugaba ne wanda wajibi ne a yi masa biyayya. Kuma manzon Allah in ya aji halifa dole a bi halifa ɗin. Saboda haka mu a wurin mu shugabanci haliftin Allah ne. Ba wani wanda yake da iko ya ɗauki shugabancin al'umma ya sarrafa al'umma ɗin in ba da hujja daga wajen Allah. Saboda su al'umma ɗin halittar Allah ne, kayan Allah ne. Kamar yadda mutum ba zai sarrafa dukiya yadda ya ga dama ba sai bisa ka'ida, haka ma mutum ba zai iya mallakan al'umma ya iya sa musu doka ya ce ku yi ko ku bari ba sai da izini daga wajen Allah. Kun ga mu a wurin mu shugabanci halittin Allah ne. To muna iya da wannan ina gaya muku, ina iya muku yanzu ba a sarari take ba cewa da can shugabanci a ƙasar nan halittin Allah ne tun bayan jihadin Shehu, bayan da Bature ya ci ƙasar nan da yaƙi fa shugabanci ya zama halittin wane? In baka sani ba, aƙalla gwamna babba halifan wane ne? Kai kun yi man shuru. Sarkin Ingila, to sarkin Ingila halifan Allah ne? Halifan wane kenan? Ko ma faɗa. To halifin shedan zamu bi ko halifin Allah? Kuma karka ce min wani yanci nan, wai an sami yanci. Tsarin bai canza ba. Nizamin da ke iko shine abinda Bature ya kafa shine har yanzu ba saki. To tana yiwa mutum ya ce to in haka nan ne ai an nuna bambancin addini kuma an hana wani yanci, sai mu ce masa a'a, bilhassil ma in mun yi haka nan ma mun ma dace da irin tunaninka na demokradiyya. Ba kana son ai demokradiyya ba? Tambaya, Mecece demokuraɗiyya? Amsa, demokuraɗiyya ita ce mulkin masu rinjaye da kiyaye haƙƙin marasa rinjaye. Full stop. In haka nan ne, in musulmi suka kafa nizamin su yayi iko, an sami an haƙaƙa da wannan. Don addinin musulunci dama musulmi su suka fi yawa, kuma addinin suke iko. Kuma cikin addinin musulunci akwai kare haƙƙin wanda yake ba musulmi ba. Kaga an yi demokuraɗiyyar da kake so. Kuma kowa yanzu ya miƙe sai ya ce zama lafiya, zama lafiya, zama lafiya, na zauna lafiya. Kowa ne. To sai mu ce to shi ma kaga an samu wannan. Musulunci ma ma'anin Islam zama lafiya. Kaga ba duk an yi ba. Sai dai abu ɗaya za ka ce man baka son addinin musulunci kawai, sai dai ka gama haka. Amma baka da abin da ya daidai da musulunci. Sai lokacin haka nan to ai Amerika ba ta son musulunci, saboda haka za ta kawo mana hari. Sai mu ce maka to ta kawo. Domin muna batun bin Allah ne ai. Har wanda ke tare da Allah ya ji tsoron wani. To ballantana duk bayan wannan ma kaga in kai rayuwar duniya kawai ya rufe maka ido, kaga ma za ka sami muradinka, kaga za a sami zama lafiya, za a sami al'umma da ake alfahari da ita, za a sami masu komaji, za a sami ilimi, za a sami zama da abin da kake so duk za a samu. To sai kuma ce maka ballantana kuma akwai wani abu guda. Mu gare mu musulmi to ba hadafin mu shine rayuwar duniya ba. Mu a wurin mu rayuwar duniya wasila ce ta zuwa lahira, wato hanya ce ta samun rayuwar lahira. Don Allah ta'ala bai shirya ɗan adam zai rayu a wannan doron ƙasan ba. Ko ba komai muna ganin ana mana ɗauki daidai, ana mutuwa daidai daidai da sannu kuma dai duk za mu marmace. Rana kuma dai Allah zai kawo ƙarshen duniyar ma gaba ɗaya. Komai da kake gani ya wargaje, kullum man alaiha fan. Allah ya tarwatsa duniyar ma gaba ɗaya, rugurguza ta, ya kece sama, ya rubdo da taurari da wata da rana, a kekkece su, a mutsutsuka, a maishe su gari, a baje, ba tudu ba kwari, duniya zama bai ɗaya. Sannan a taso da mutane daga matattu, a yi hisabi, kuma akwai makoma, wuta ko aljanna. Amma kuma rannan ba abin da ke amfani, yau la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim. Wannan Islam nan da kaji ɗin nan shine kawai mafita kuma rannan. To da me muka manta? Da mai muka manta don Allah? Mai musulunci a nan, mu zauna lafiya, mu sami ci gaba da walwala da jin daɗin rayuwa, mu sami izza, mai tinƙaho da cewa mu ne ƙasar mu ce, kayan mu, mu ne mu al'ummar musulma. Sannan kuma gobe kiyama mu je ga Allah ya ce barkanku da zuwa, ga abin da ne maku tanaji, aljanna. Ko wannan ko ɗayan, ƙasƙanci da walaƙanci a rayuwar duniya wadda yanzu muke ci, ba izza tare da mu. Kullum muna nan muna bautan, muna tiki, muna ma wa'yansu bauta, ba su kuma gode ba, ba su taɓa yabon mu ba. Kullum sunan mu baƙaƙi, kullum sai barbaro mana bala'i. Ko talabishin ɗin su ka buɗe baka ganin labaru dangane da mu sai yunwa da cutan ƙanjamau. Su suka kirkiro ƙanjamau su ba, amma sun ce wai namu ne. Da an ce ƙanjamau sai a dinga nuna baƙaƙen mutane, wasu ne suke ƙanjamau. Suna da yunwa da yaƙi da fatara, talauci da cututtuka, sankarau, ƙarambau, ƙanjamau, gudawa da amai, duk Afirka ne. Yaƙi, kashe-kashe, ba su da wani magana dangane da mu ban da sharri. Su ɗibi arzikinmu su talauta mu, su balbalo mana bala'i. A rayu a walaƙance. Ni ban ga abin da suke ci dangane da Najeriya ba a walaƙance. Ko ma ka je, na taɓa zuwa Abuja neman karɓar visa, sai na ji wasu na tattaunawa, suna cewa wasu 'yan Najeriya suna tattaunawa, suka ce ka sha wahala ka zo, ai ta maka tambayoyi, ai ta daka maka tsawa, Ka sai tikiti da kuɗinka, ka ɗibi kuɗin guzuri da kanka ka je, ba wanda zai ce maka marhaban ko sannu. Ka kashe kuɗin ka dawo haka nan. Ko sannu ba wanda zai ce maka sannu ko marhaba. To kaga kaɗan kenan, kaga rayuwa cikin walaƙanci da kaskanci da wahala. Sannan kuma da ma shi kenan. In kaga khizi fil hayatid duniya, to ka zabi ka saurari ashaddul azab a ranar kiyama. Duk inda ka ji an zaka ga duk da kaga Alqur'ani Allah ta'ala yana bayanin azaba, zaka ga yana batun cewa zai ɗanɗana musu kunyata a rayuwar duniya da kuma azaba mai dawwamamme a lahira, azaba muqim. Nan a sami khizi, kunyata, gobe kiyama kuma a ga azaba. To yanzu Allah kiyaye mu na kiyama ba mu gan shi ba, amma yanzu ba mu muke gani, ba mu ganin khizi, ba mu ganin kunyata da kaskanta da walakanci. To menene me kuma ya rage kuma? Allah ya sauke mana azabul akhirah kuma. Ba ina ce mana shikenan yanzu ba mafita shikenan sai azabul akhirah ba, tunda mun ga hizi hizi kan muna gani, amma muna fatan Allah ta'ala ya mana musanya daga wannan hali na kaskanci ya zuwa halin ɗaukaka, daga wannan hali na rashin addini ya zuwa tabbatar addini. To amma akwai abu guda don wani duk mutane su sani, wannan faɗin Allah ta'ala, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kar ka tsammaci cewa yanzu haka kawai mala'iku ne za su sauko daga sama sai su gyara ƙasa sai komai ya zama daidai. Wannan ba zai taɓa faruwa ba, bai taɓa faruwa ba a tarihi, kuma ba zai faru da mu ba. Dole mu ne za mu tashi mu ce muna biɗa wajen Allah, mu kuma dake, sannan Allah ya bamu. Karka ce wai kawai yanzu shi ma kansa bature, karka ce haka nan kawai ya zo ya ci ƙasar nan da yaƙi bai sha wahala ba. Duk da shi baya fatan ya sami lada a wajen Allah ranar lahira, amma sai da ya tsari ya shirya sannan ya zo. Ko kuna tsammanin haka kawai ne yana zaune a Ingila shi kawai sai ya ga shikenan ga ma Najeriya can tana bin shi, sai kawai komai ya tafi ya tafi. Sai da ya zauna ya tsare tsare ya shirye shirye ya zo da yaƙi, ya ci mu da yaƙi. Kar in manta bature bai wasa ba wajen yi da kawar da duk wani wanda bai biya bukatarsa ba. Don a cikin sarakunan da suke kwance a nan akwai waɗansu ya cire su ne saboda ya same su suna wani nizami na daban ba nasa ba, kuma su yi mashi aiki ba. Akwai kuma wanda shi ya naɗa suka ƙi masa aiki ya cire. Kuma har yanzu baya bacci, har yanzu yana nan. Kamar da na faɗi farkon magana ta nake cewa da za a samu gwamnan da baya sata, da ka ji an kala masa shari an ce bai iya gwamnatin ba, yayi kaza yayi kaza, sai a cire shi, sai in zai ɗauka ya kai. Saboda har yanzu suna nan sai wanda zai musu aiki. Don yanzu inda can sarakuna ne, yanzu gwamnoni ne suke da iko a hannunsu. Ko kai musu aiki ne ka biya bukatansu, ko kuma a kawar da kai. Nizamin ma ba zai taɓa yarda ka shiga ba in ba su za ka yi ma aiki ba. Saboda haka bature ba zama yayi abin ya zama haka, yayi yunkuri ne ya aiki, kuma lalle sai an aiki an kawar da abin da. To tana iya mutum ya ce ma ka mun dai ji magana, amma wannan aiki ka da wuya, ka ba zai yiwu ba. Sai mu ce maka eh da wuya amma zai yiwu. Da wuya amma zai yiwu. Ka ce ba zai yiwu ba, a'a zai yiwu. Wannan kalmar impossible kawar da ita. To tana iya ka ce a to yanzu ku ɗin nan ne za ku yiwuwar da shi. Sai mu ce shi yasa ka kasa ganewa, ka ce ba zai yiwu ba. To ba mu ne za mu yiwuwar ba, Allah ne zai yiwuwar. To ka ce mana akwai abin da Allah ba zai iya ba?
To zai iya mana musaya. Amma kamar da nake, sai mun tashi mun ce muna so, ko kuna tsammanin ba mu so ko sai ai mana. Nasara tana tare da mu'mini. Idan muka miƙe muka ce abin da muke buƙata kenan, to yanzu ko zaka ga nasara daga wajen Allah, domin wani abu ne da Allah ta'ala ya riga ya wajabta ma kansa, wa kana haqqan alaina nasrul mu'min. Domin Allah ta'ala ba wani abin da ya zama wajibi a kansa, amma shine yake tabbas a kansa ne ya haka. Duk lokacin da kaji an ce an fafata tsakanin dakaru biyu, ɗaya dakarun rundunar Allah, ɗaya rundunar shedan, to ba a taɓa samun rundunar shedan ɗin ta murƙushe rundunar Allah ɗin shi kenan nan ya ƙare ba. Saboda haka ba mu jin tsoron fafatawa, saboda mun san ƙarshen fafatawa fafatafa mu ne da nasara kawai. Ɗayan kyawawa biyu ga kowannen mu, nasara ko shahada. Shi yasa wanda da yake ganin ba zai ba, yana ganin kamar shi ne zai, to sai mu ce tunda ba mu ne za mu yi ba, Allah ne zai. To akwai abin da Allah ba zai iya ba? In ko kace babu, to sai mu ce to zai iya dawo mana da addinin mu, ya sake mallakan ƙasar nan kamar yadda ya mallaka a da. To ya rage ma mutane, mutum ya zaɓi na zaɓa, ko a yi da shi ko a yi ba shi, amma da insha Allahu azim za a yi. Kai ne za ka zaɓi cewa to tun da za a yi, a yi da ni ko a yi ba ni, to wannan ya rage maka. Kasamtuwan baka yarda a yi da kai ba, ba zai hana ya yiwu ba. Da in ka ƙi sai abin ya ƙi yiwuwa, to sai mu ce ka yi mana ɓacar, ka lalata mana lamari. Da ka zo da ya yiwu, ka ƙi zuwa kuma gashi bai yiwu ba. To ko ka zo ko kar ka zo duk zai yiwu, saboda Allah ne mai. Saboda wanda ya zo shi kenan ya zo ne ya ba da tasa gudunmuwa, ya sami nasa rabo. Wanda kuma bai bayar ba shi ya ma kansa asara. Amma wannan lalle mai yiwuwa ne. Amma tabbas fa kamar yadda nake faɗi fa, sai fa mun miƙe, ba da fatan baki ne kawai ba. Ko ba komai yanzu gashi ana ta ƙoƙarin karkaɗa al'umma, ana ta karkaɗa su hagu da dama, kudu da arewa, kudu kudu, gabas gabas, yamma, ana ta wa'annan. Ya kamata mu dawo duk cikin hankalinmu mu ce to mu muna da wani abu duk da yafi mana rigiman da kuke tsakanin kudu kudu da arewa arewa, muna da musulunci. Dama musuluncin aka zo aka same mu da shi, shi muke son kuma koma gare shi. Saura kawai tuntuɗawa ne insha Allah al'azim. To amma kamar yadda muka san tarihi ya riga nuna wannan, lalle ba akan yi da kowa da kowa, amma kuma yakan yi. Ko lokacin da addini ya kafu a ƙasar nan, ya kafu da kowa da kowa ne, ya kafu da waɗanda suka ba da gudunmuwansu, amma Allah ya yi addinin. Ko lokacin da addini ya kafu da lokacin manzo Allah ya kafu da kowa da kowa ne, duk da wanda suka yaƙe shi duk shekara da shekaru suna yaƙan annabi, amma ƙarshe ya shigo Maka cikin nasara, suka zo suna ɗora hannuwansu a ƙeyoyinsu suna sauraron ko za a fille musu wuya ne, sannan manzo Allah ya ce ya fi musu. Saboda haka ba mu ce kowa da kowa ne dama da shi za a yi, ya rage mutum. Da fatan roƙonmu shine Allah ta'ala ya sa muna cikin jimlan waɗanda zai amfani da su wajen dawo da wannan addini. Allah muna roƙonka ka tausaya mana, ka ji tausayin wannan al'umma. Wannan al'umma ta shekara 100 har yanzu ta tsora da 'yan kai, alhali ba addinin ta ke iko da ita ba, maƙiyanta ke iko da ita da nizamin da ke iya da ita. Allah muna roƙonka kai mana baddali daga wannan hali da muke ciki ya zuwa halin da kake yake akwai yardan ka ciki. Kai mana baddali daga zilla ya zuwa izza, daga kafircin nan da ya mamaye ƙasa zuwa musulunci da imani. Allah madaukakin sarki ka sa mu kuma cikin jumlan wanda zaka yi amfani da su wajen tabbatar da wannan. Allah madaukakin sarki, kamar yadda waɗannan mutane suka yi bikin ƙona tutar la ilaha illallah a wannan gari, ka nuna mana lokacin kuma da za a yi bikin tada tutar la ilaha illallah har wala shi ma a wannan wuri insha Allah alazim. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.